Zinatu na ganin shi ta yi sauri ta je gaban shi tana kuka tana kiran sunan shi. Sani ya ɗaga kai ya dube ta haɗe da cewa, "Kin yaudare mu kuma kin ci amanar mu Zinatu. Ashe abin da iyayenmu suke faɗa gaskiya ne, mari suna sace yara kuma su kashe su?"
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folk Tales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
Sara ta sake karɓar kwalbar daga hannun Sani tana kallon Zinatu haɗe da cewa, "Ni fa, ni ma za ki iya cika min burina?" Zinatu ta ce, "Wane irin buri ne?" Sara tana murmushi ta ce, "Ina son sarƙa da ɗan kunne masu kyau da kayan gayu irin na 'yan binni masu bala'in kyau da kayan kwalliya da." Jin lissafin Sara ba mai ƙarewa ba ne ya sa Zinatu ta ce, "Ba ki gani ni 'yar ƙaramin mari ba ce? Ni buri ɗaya kacal nake iya cikawa mutum." Da jin haka sai kunya ta kama Sara, don haka sai ta ce, "To ina son sarƙa da ɗan kunne da kayan 'yan binni kaɗai." Zinatu ta ce, "To ke ma zan yi ƙoƙarin cika miki burinki idan kun kai ni gida." Sara ta yi murmushin jin daɗi kana ta kalli Sani ta ce, "Na yi alƙawarin mama ba za ta san wannan zancen ba, kuma gobe da sassafe zan raka ka mu mayar da Zinatu kogi." Sani ya ji daɗi sosai, don haka suka ɓoye Zinatu suka koma bacci abinsu. Washe gari da sassafe Sara ta tayar da Sani suka ɗauki Zinatu suka ɓoye a cikin riga, sannan suka doshi hanyar rafi. Suna cikin tafiya suka haɗu da wata tsohuwar mata, ai kuwa tana ganin su ta ce, "Kai yaran nan, ina za ku je ne haka? Ba ku san cewa an hana yara ƙanana zuwa bakin rafi ba?" Da jin haka duk sai suka yi shiru suna kallon ta da alamar rashin gaskiya a tare da su. Tsohuwar cikin faɗa ta ce, "To maza maza ku juya zuwa inda kuka fito, kar ku kuskura in sake ganin ku a wannan hanyar." Ai kuwa Sani da Sara suka juya baya a guje, sai da suka yi nisa sosai suka ɓace daga ganinta, sannan suka ɓoye a cikin ciyayi. Matan nan ta zo ta wuce ta gefensu ba tare da ta gansu a inda suka ɓoye ba. Suna gani ta wuce sai suka fito suka ci gaba da tafiya hanyar rafi. A lokacin da suka ƙarasa bakin rafi sai suka tarar da sojojin Mari a ko'ina sun bazu suna ta neman Zinatu. Wani a cikin sojojin ya hango Sani sai ya ce da ƙarfi, "Jama'a, ga Zinatu!" Ai kuwa duk sojojin Mari sai suka juyo da sauri suna kallon su Sani. Su kuma su Sani sun tsorata sosai musamman da ganin Mari da yawa. Don haka cikin sauri Sani ya buɗe goran a bakin rafi. Zinatu ta fito ta shiga cikin ruwa. Sara kuwa tana gefe daga baya cikin tsoro tana kallon su. Sojojin Mari suka rungume Zinatu cikin farin ciki suna murna da dawowarta. Daga nan kuma sai babban shugaban sojojin Marin ya nuna Sani da Sara da addar shi haɗe da cewa, "Ashe ku ne kuka sace ta muna ta neman ta tun jiya, ina kuka kai ta?" Zinatu ta yi saurin cewa, "A'a, ba sace ni suka yi ba, taimako na suka yi bayan na ɓace." Shugaban sojojin bai jira komai ba ya nuna saitin su Sani da yatsa, nan take ruwa ya yi wani irin ambaliya. Sara dai ta yi nasarar tsallakewa a lokacin da ta ja baya a guje ta fita daga cikin ruwan. Shi kuwa Sani ruwan ya ja shi da ƙarfi har zuwa gaban shugaban dakarun sojojin Marin. Nan take shugaban sojojin Marin ya fiddo wata ƙatuwar gora ya saka Sani a ciki. Da faruwa haka Zinatu ta ƙwalla ƙara cikin takaici. Tana kallon Sara ta ruga a guje ta nufi hanyar gida tana faɗin, "Zinatu, kin yaudare mu, ashe tarko kika haɗa mana dama don mu zo a kama mu. Jama'a, a taimako, Mari sun sace Sani." Zuciyar Zinatu ba ƙaramin raunana ta yi ba musamman da jin kalaman Sara na ƙarshe. Abin ya yi mata ciwo sosai, gashi kuma 'yan uwanta Mari sun ƙi sauraron ta ma balantana su fahimce ta. A lokacin da suka je gida, 'yan uwa da dangi suka taru suna murnar dawowar Zinatu. Ita kuwa Zinatu fuskarta ta nuna tana cikin matsananciyar damuwa. Don haka mahaifinta ya ce, "'Yata, Mun shiga matsanancin damuwa a lokacin da muka rasa ki. Amma yanzu tun da kin dawo kowa ya cika da matuƙar farin ciki. Sai dai ke na lura fuskar ki na cike da damuwa. Zinatu ta ce, Abba, ni ma na yi murnar dawowata, amma yaron da shugaban dakaru ya kama shi ne ya ceci rayuwata. Mahaifin nata ya ce, faɗa min ma ta yaya aka yi ma kika ɓace tun farko? Zinatu ta ce, a ranar da na bar gida domin tafi yawon buɗe ido ɓacewa na yi. Na yi ta yawo ina kuka ban gane hanyar gida ba. Ina cikin yawo sai na ga wata mata bil'adama tana ɗiban ruwa a bakin rafi. Sai na je na shiga cikin tulunta ba tare da ta sani ba. Har sai da ta je gida ta saka ni a cikin randar ruwansu. Sai yaron nan ya gani a cikin randa, don haka ya ɗauke ni ya saka ni a cikin jarka. Kuma ya min alƙawarin zai dawo da ni gida, gashi kuma ya maido ni. Amma shugaban runduna ya kama shi, ta ya ba zan damu ba? Mahaifin Zinatu cikin fushi ya ce, yanzu da wani mummunan abu ya faru da ke fa, ai dole ne ma a hukunta yaron nan ko don saboda gaba su kiyaye. Zinatu na kuka ta ce, Baba, don Allah kar ku cutar da shi. Mahaifin nata bai saurare ta ba ya bar gidan. Da rana Zinatu ta fice daga gidansu zuwa gidan shugaban dakaru. Tana zuwa kuwa ta tarar da su a zazzaune sun saka gorar da Sani yake ciki a gaba, suna tattauna irin matakin da za su ɗauka a kan shi. Shugaban sojojin ya buɗe gorar sai ga Sani ya fito daga cikin gorar yana rarraba idanu. Zinatu na ganin shi ta yi sauri ta je gaban shi tana kuka tana kiran sunan shi. Sani ya ɗaga kai ya dube ta haɗe da cewa, kin yaudare mu kuma kin ci amanar mu Zinatu. Ashe abin da iyayenmu suke faɗa gaskiya ne, mari suna sace yara kuma su kashe su? Shugaban rundunar ya ce, ke Zinatu, maza ki bar wajen nan da gaggawa. Zinatu ta rasa mafita, amma kafin ta yi wani yunƙuri sai ta hango mahaifinta da mahaifiyarta sun nufo wajen. Don haka ita ma ta nufe su tana faɗin, Baba, don Allah ka taimaka ka ceci yaron nan, ba shi da laifi ko kaɗan kuma bai cutar da ni ba. Kada ku cutar da shi, don Allah ku bar shi ya koma cikin danginsa. Mahaifinta ya sake ɓata rai haɗe da cewa, idan ba a hukunta shi ba gobe wa san wanda za su sake kamawa. Mutane ba abin yadda ba ne, suna kama kifaye suna cinyewa. Nan gaba idan ba mu yi wasa ba mu ma za su fara gasa mu suna cinyewa. Da jan haka sai hankalin Zinatu ya ƙara tashi. Ta tabbatar yanzu babu wanda ya yi saura da zai fahimce ta a cikin mutanen nasu. Sai dai kuma ta tabbatar idan ta bari aka cutar da Sani to ba ta yi wa kanta adalci ba, domin kuwa shi bai cutar da ita ba. Hakan ya sa ta yi ta kuka a zuciyarta tana tunanin mafita. Zuwa can kuma sai ta tashi ta ruga da gudu ta nufi gidansu. Ba jimawa kuma sai ga ta ta dawo hannunta riƙe da kwalba mai ɗauke da guba a ciki. Tana zuwa ta yi gyaran murya sai da ta tabbatar hankalin kowa ya juyo kanta, sannan ta ce, Baba, na ba ku lokaci ƙanƙani ku saki yaron nan ko kuma na sha guban nan in mutu yanzu yanzun nan. Da jan haka sai hankalin kowa a wajen ya tashi, musamman mahaifiyar Zinatu. Har ta matso tana faɗin, Zinatu, don Allah ki saurare ni, don Allah ki tsaya kar ki sha. Sai Zinatu ta yi saurin cewa, Mama, kar ki matso kusa da ni. Jan hakan ya sa wasu daga cikin dakarun Mari su ma suka nufi Zinatu a guje da nufin su ƙwace gubar da ke hannunta. Amma tuni ta yi ihu haɗe da ɗaga kwalbar saitin bakinta, ta ce, kuna zuwa kusa da ni zan sha guban nan. Jan hakan ya sa shugaban nasu ya yi saurin dakatar da su. Mahaifin Zinatu ya ce, Shugaba, a yi haƙuri a saki yaron nan. Zinatu ta ce, ba sakinsa kawai nake so a yi ba, ina so yanzu a ba shi kyauta saboda barazana da rayuwarsa da aka yi. Mahaifin Zinatu ya ce, na ji za a yi duk abin da kike so, amma ki kawo kwalban nan. Ba zan bayar da kwalban nan ba har sai na ga yaron nan ya fita daga cikin ruwan nan lafiya. Nan dai Zinatu ta sa aka cika ɗan ƙaramin akwati da gwalagwalai da duwatsu masu daraja. Ɗayan akwatin kuma aka cika shi da sarƙoƙin zinari da azurfa har da zobuna.
Zinatu ta ce lallai tare da ita za a je bakin kogi sai ta tabbatar Sani ya fita lafiya sannan za ta bayar da gubar da ke hannunta. Haka kuwa aka yi. Wasu sojojin Mari tare da Zinatu suka rako Sani har bakin rafi. A lokacin da suka fito daga ciki, tuni mutanen ƙauye maza da mata sun taru a bakin kogi. Wasu har sun fara jajanta wa maman Sani cewa Sani ya mutu. Ita kuwa sai kuka take ita da Sara da kuma Sadiya. Mutane na ganin sojojin Mari har sun yi yunƙurin guduwa, kuma sai suka hango Sani a tare da su. Don haka maman Sani da Sara da Sadiya suka nufe su suna murna saboda sake ganin Sani da suka yi. Zinatu ta ce, "Sani, ka yi haƙuri da abin da mutanena suka yi ma, duk rashin fahimta ne. Amma mu Mari ba ma cutar da mutane kamar yadda kuke zargi. Sannan ga wannan akwatunan, ɗaya ta Sara ce akwai sarƙoƙi da ‘'yan kunne a ciki, ɗaya kuma akwai zinari da azurfa da gwalagwalai da duwatsu masu daraja. Na tabbatar idan mamanka ta sayar da su, kuɗin zai isa ka cika burinka na zuwa birni kai da ‘'yan uwanka. Ko a birnin ma za ka yi rayuwa mai nagarta." Jin hakan Sara ta cika da matuƙar farin ciki, nan take ta yi ta tsallen jin daɗi. Sani da mahaifiyarsa suka yi ta yi wa Zinatu godiya. Nan take ita ma Zinatu farin ciki ya kama ta, ta juya suka nufi cikin ruwa ita da mutanen tamari. A zuciyarta tana jin daɗi ganin ta ceci rayuwar Sani. Haka zalika kuma ta cika alƙawarin da ta ɗauka, yanzu burin Sani na rayuwa zai cika. Mahaifiyar Sani suka ɗauki akwatunan suka koma gari, mutanen ƙauyen na ta taya su farin ciki. Wasu kuwa suna ji a ransu ina ma a ce su ne suka yi katari da wannan gagarumar dukiya da Allah ya haɗa su Sani da ita. A ranar kuwa maman Sani ta ɗibi dukiya mai dama ta kai wa mai gari domin a raba wa mutane. Sannan ta ɗibar wa danginta da dangin mijinta wanda ya rasu, wato baban su Sani. Daga nan kuma ta wakilta wani ya shiga birni ya sayar mata da abubuwan da ta buƙata. Aka saya musu ƙaton gida mai kyau, sannan suka buɗe kasuwanci. Bayan nan dai suka ci gaba da rayuwarsu cikin kwanciyar hankali. Zuwa wani lokaci maman Sani ta samu miji ta yi aure a birni. Sani da Sara tuni suka zama 'yan gayu. Mutanen ƙauye kuwa tun daga wannan lokaci da yawa sai suka riga tura 'ya'yansu zuwa bakin rafi, wasu kuma su da kansu suke zuwa bakin rafin. Wai a nufinsu ko Allah zai sa su yi katari da irin arzikin da Sani ya samu daga wajen Mari. Amma shiru kake ji. Daga ƙarshe dai suka gane cewa shi fa rabo ba binsa ake ba, shi ne yake neman wanda Allah ya nufa da samunsa da kansa. Ƙarshen labarin Zinatu Mari babban kifi kenan. Idan wannan labari ya yi maka daɗi kuma kana buƙatar ire-irensa, ka latsa subscribe a channel ɗinmu mai suna Arewa Hausa Full Tales. Haka zalika za ka iya duba wasu labaran masu daɗi. A yanzu dai nake cewa bisalam, mu huta lafiya, sai mun haɗa wani sabon labarin mai daɗi wanda zai zo ba da jimawa ba.